Assalamu alaikum warahmatullah. A cikin wannan bidiyon zan mana cikakken bayani kan HIV. Tun daga farko har ƙarshe zan gaya mana muhimman abubuwan da ya kamata a ce mu sani kan HIV tare da hanyoyin da ba za a iya ɗaukan HIV ba, saɓanin yadda wasu mutane suke tunani. So ku yi ƙoƙari ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe, sannan kuma ku yaɗa ma sauran 'yan uwa su ma su gani, su ji, su amfana. Dalilin da yasa wannan bidiyon yake da amfani, ko kuma in ce generally dalilin da yasa magana kan HIV yake da amfani, shine har yau mutane da yawa suna fama da cutar HIV, sa'annan kuma mafi yawancin wanda suke fama da cutar HIV a duniya baki ɗaya a Afirka suke, wato a yankin mu suke. So kun ga yana da matuƙar muhimmanci mu dinga yi akai akai ana magana kai domin a wayar wa mutane kai su san abubuwan da ya kamata a ce sun sani kuma sun kiyaye domin su kare kansu daga kamuwa daga cutar HIV. Sannan waɗanda already suke da wannan cutar na HIV san cewa wannan cutar fa ba shine da ka same shi zaka mutu ba. Akwai abubuwan da ya kamata su dinga wanda za su taimaka su yi rayuwarsu yadda kowa yake rayuwa, yanda ba wanda ma zai iya nuna su in dai ba su suka faɗa ba ko kuma wani ya je faɗa ya san cewa suna ɗauke da wannan cutar na HIV. So a ƙiyasin da aka yi a ƙarshen shekara ta 2024, an gano cewa kimanin mutane miliyan 40 da dubu 800 ne suke ɗauke da cutar HIV. Sa'annan kaso 65 na cikin waɗannan mutanen a Afirka suke. Kun ga kenan cewa matsalar, kamar yadda na gaya muku, ta fi yawa a gurin mu, saboda haka dole mu yi duk abin da za mu iya yi don mu ga cewa mun kare kanmu da sauran mutanen da muke tare da su da kamuwa da wannan cutar. So kafin mu yi nisa cikin bayaninmu, ya kamata mu san me HIV. Duk inda ka ji HIV, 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 shi HIV nan me yake nufi? Idan aka ce HIV, kalmomin farko ne na cikin sunan ƙwayar halittar da take sa cutar HIV aka haɗa aka samu kalmar HIV. Abin da hakan yake nufi shine Human Immunodeficiency Virus. H human, I immunodeficiency, V virus. So shi wannan HIV virus ɗin wani ƙaramin ƙwayan halitta ne da ido bai iya gani wanda ke shiga jikin ɗan adam. Ya shiga jikin ɗan adam ya samu guri ya kane kane, ya attacking garkuwan jikin mutum, ta yanda zai iya karya garkuwan jikin mutum ɗin nan ya maida jikin mutum buɗe, kowane cuta ga dama zai iya zuwa ya zauna saboda ba abubuwan da za su yi faɗa su kore shi ko kuma su hana mutum ya kamu da wannan cutar. Sa'annan abu mai muhimmanci da nake so mu sani shine shi HIV ne yana da stage stage har stage guda uku. Stage na farko shine ake kira a turance da acute stage. So acute stage ɗin shine stage na farko, sa'annan kuma shine stage ɗin da ba shi da tsayi da yawa. Sa'annan a wannan stage ɗin virus ɗin da ya shiga jikin mutum yana ƙara yawa da sauri da sauri. A wannan stage ɗin mutum zai iya samun flu-like symptoms. Mutum zai iya samun zafin jiki, mutum zai iya samun ciwon kai, mutum zai iya samun ƙuraje su fara fito mishi a jiki, mutum kuma zai iya samun sore throat, wato ya ji maƙoshin shi yana mai wani iri ba daɗi. Duk waɗannan alamomi mutum zai iya samun su a acute stage. Sa'annan kuma su waɗannan alamomin da ake iya samu a acute stage ba kowa ne zai same su ba. So kun ga akwai wanda kenan zai shiga acute stage har ya fita daga acute stage ba tare da ya samu wata alama da ke nuna cewa ai ya kamu da cutar HIV ba. To sai stage na biyu wanda ake kira chronic stage ko kuma a ce clinical latency. Shi wannan stage ɗin yana da haɗari saboda mutum zai iya zama a wannan stage ɗin na tsawon shekara 10 ko fiye da haka. HIV virus yana nan cikin jikin shi yana ƙara yawa kaɗan kaɗan a hankali, yana lalata garkuwar jikin shi a hankali a hankali na tsayin shekaru. And abin tashin hankali shine a wannan lokacin mutum ba zai san cewa yana ɗauke da wannan cutar ba saboda ba alamar da zai nuna a jikin shi, sa'annan kuma mutum zai iya raɗa ma mutane. Kun ga ba a san ma akwai shi ba, ba alamun akwai shi, sa'annan kuma mutum zai iya yaɗa mutane. Shi yasa yake da muhimmanci a dinga yi akai akai ana yin awon HIV. Idan mutum ya san akwai yiwuwar ya kamu da wannan cuta, a dinga yi ana aunawa. Saboda zai yiwu akwai shi a jikinka kai shekara fiye da 10 ba wanda ya sani, kai kanka ma baka sani ba saboda baka jin wani alama. Kuma in ba a yi gwaji ba, ba sani za a yi ba. So sai stage na uku shine wanda ake kira AIDS. Da yawan ku za ku ji ana faɗin HIV AIDS, HIV AIDS. To stage na uku nan shine AIDS. Shi ma AIDS, kamar yadda na muku bayani yadda aka haɗa HIV ɗin daga sunan virus ɗin, shi ma AIDS haɗa shi aka yi. Abin da yake nufi shine acquired immunodeficiency syndrome. A acquired, I immuno, D deficiency, S syndrome. Kun ga AIDS ya fito. So abin da yake nufi shine a wannan stage ɗin an fatattaka garkuwar jikin mutum, ya lalace, jikin mutum ya zama buɗe, kowane ciwo ga dama zai iya zuwa ya sama mutum ciwo. So kun ga already na gaya muku cewa shi HIV abin da yake shine zai kakkashe garkuwar jiki. Wasu halittu da suke cikin jikin mutum da suke faɗa da cuta in ya shigo jikin mutum, HIV zai kashe su. Ta yanda duk cutar da ta shigo jikinka ba abin da zai faɗa da ita. So ƙwayar cutar da bai kamata a ce ta sama ciwo ba sai ta sama ciwo saboda babu abin da zai tare ta ya hana ta sa maka wannan ciwo. AIDS shine wani mataki mai ban tsoro wanda ba a so, ba a fata mutum ya kai wannan stage ɗin. So yanzu za mu yi magana kan alamomin cutar HIV. So kamar yadda na gaya muku, idan ana acute stage, mutum zai iya samun su ciwon kai, zafin jiki, mutum zai samu ƙuraje su fito mishi a jiki, mutum zai iya samun sore throat, wato ya ji maƙoshin shi yana mai wani iri ba daɗi, kamar mura ya kama shi. So idan cutar HIV ya ci gaba da ragargaza garkuwar jikin mutum, mutum zai iya zuwa ya samu swollen lymph nodes. Idan aka ce lymph nodes, a Hausa muna kiran shi da kaluluwa. In mutum ya ji ciwo, za ku ga can kusa da inda ya ji ciwo ko sama da inda ya ji ciwo, sai a samu wani ƙololo ya taso ya dinga mishi ciwo. Shi muke kira wannan ƙololon da ya kumbura ya zo yana ciwo, shi ne ake kira da lymph node. Mutum zai iya zuwa ya ta samun kalulu yana fito mishi a jiki, lymph nodes ɗin shi kenan suna ta kukumbura. Sa'annan mutum zai iya zuwa ya fara gudawa. Abu na gaba kuma rama. Za a iya samun mutum ya zo ya ta ramewa a rasa me dalili, musamman ba a je aka gano me yake damun shi ba in the first place. Abu na gaba kuma akwai tari. Mutum zai iya zuwa ya fara tari, a ta shan magani, a ta shan magani, ya ƙi tafiya. Nan ko ba a san cewa HIV ne ba saboda ba a je aka gwada aka gano ba. So duk bayan waɗannan alamomi da na gaya muku, idan mutum ya ci gaba da zama haka nan still ba a gano cewa HIV ne ya kama shi ba, akwai manya-manyan abubuwan da za su iya zuwa su same shi. Abu na farko shine mutum zai iya zuwa ya kamu da tuberculosis, wato cutar tari, ciwon tari. Mutum zai iya zuwa ya kamu da cryptococcal meningitis, abin da ake kira sanƙarau da Hausa. Mutum zai zuwa ya kamu da wasu kalolin kansa a jikin shi in har ba a gano cewa HIV ne aka magance shi ba har ya kai wannan level din. Sa'annan mutum zai zuwa ya kamu da severe bacterial infections, wato mutum zai zuwa ya samu infections su kama shi su ta wahalar da shi. Infections din su mishi abin da normally idan normal mutum wanda bai da HIV suka kama ba za su mishi haka nan ba. So a wannan gabar, abin da nake so na ja hankalin ku kai shine yana da matuƙar muhimmanci a dinga yi ana gwajin HIV akai. Mutane da yawa suna tunanin cewa HIV cuta ce da sai mutanen banza da suke shashanci su ne za su iya kamuwa da cutar HIV. Kwata-kwata ba haka ba ne. Akwai waɗanda ake haifa da HIV. Akwai waɗanda can garin sharing sharps za su je su ɗauko HIV ba tare da sun sani ba. So wani lokaci abu zai faru da mutum da mutum ba zai ma kai kanshi a irin wannan tunanin ba, nan ko bai san cewa ya ji ya ɗauko ma kanshi aiki ba. Yana da matuƙar muhimmanci mu sani cewa ba mutanen banza ne kawai HIV yake kamawa ba. Yana da kyau a dinga yi ana yin gwaji, saboda kun ga na gaya muku cutar da za ta iya zauna a jikin mutum fiye da shekara 10 ba tare da mutum ya sani ba. Kuma a wannan shekara 10 duk da reza ka yi amfani da ita ka yanke kanka ka ba mu wani immediately ya amfani da ita, zai iya ɗaukan wannan cutar. So kun ga akwai hatsari. So idan mutum ya gano cewa yana da shi, akwai abin da za a iya mishi wanda zai taimaka ya sa ba zai iya yaryaɗa ma wasu wannan HIV ɗin ba. Za mu kai can. Saboda haka sai ku yi ƙoƙari ku tsaya ku kalli bidiyon nan har ƙarshe, saboda still akwai muhimman abubuwan da za mu yi magana kai. So idan dai har kun kalla zuwa nan, ku yi ƙoƙari ku yi liking bidiyon nan, sa'annan ku yi subscribing ma channel ɗina. So abu na gaba da za mu magana kai shine yanda ake transmitting HIV, wato yanda wani zai iya yaryaɗa ma wani HIV. So hanya na farko shine hanyar exchange na body fluid. Aka ce body fluids, yana nufin ruwan jiki, ta hanyar jini, vaginal secretions, semen da kuma breast milk. So idan aka samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da na lissafa na wanda yake ɗauke da cutar HIV suka gauraya da na wanda baya ɗauke da cutar HIV a cikin jikin wanda baya ɗauke da cutar HIV, to zai iya kamuwa da cutar HIV. So saboda haka duk wani abu da zai iya sa waɗannan abubuwan da na lissafa guda huɗu, wato jini, semen, vaginal secretions, breast milk, na wanda yake ɗauke da cutar HIV ya gauraya da naka, sai a yi ƙoƙari a avoiding ɗin shi. A waɗannan abubuwan sun haɗa da amfani da sharps, amfani da abubuwa masu tsini ko kuma amfani da abubuwa masu kaifi, misali reza, misali allurori, a yi sharing tsakanin wanda yake ɗauke da cutar HIV da wanda baya ɗauke da cutar HIV. Sa'annan mu'amala, intimate relationship, saboda ta hanyar mu'amala ne mafi yawanci ake samun gauraya tsakanin semen ko kuma vaginal fluid na wanda yake ɗauke da cutar HIV da wanda baya ɗauke da cutar HIV. Shi ma kun ga hanya ne da za a iya kamuwa da wannan matsalar. So ga risk factors na kamuwa da HIV. Abin da haka yake nufi shine abubuwan da za su iya ƙara yiwuwar mutum ya kamu da cutar HIV. Na farko shine having intimate relationships da mutane barkatai. Mutum ya zama shi kowa bi yake, garin haka nan zai je ɗauko ma kanshi abin da ya fi ƙarfin shi. Risk factor na biyu shine idan aka sa mutum yana da wani kalan sexually transmitted infection, misali gonorrhea, misali syphilis, misali idan aka samu mutum yana da herpes, ko kuma aka samu mace tana da bacterial vaginosis, duk yana iya ƙara yiwuwar mutum ya ɗauki wannan cutar na HIV. Risk factor na huɗu, mutum ya je a mishi allura a inda ba a kula a yi abin da ya dace, ko kuma mutum ya je a sa mishi jini a inda bai dace ba, ba a screening aka tantance kalar jinin da ya kamata a sa mishi ba. A je a ɗebo jinin da yake da cutar HIV a ma kama mutum.
Before you know it, HIV ya kama mutum. Shi yasa ke da matuƙar muhimmanci duk abin da za a ma wanda ya dangance ka, lafiyan ka, kai ƙoƙari ka tabbatar da cewa inda ka je gurin da ya kamata a ce ka je gurin da za a yi maka abin da ya kamata kuma bisa ka'ida. So abu na gaba da za mu yi magana kai shine yanda ake yi a tabbatar a gano a ce wannan mutum yana ɗauke da cutar HIV. Mafi yawanci mun san cewa asibiti akwai rapid test ɗin da ake yi, za a soki hannun mutum a ɗiga a auna nan da nan a ce a ai an gane shi positive ko negative. Wannan awo, eh, quite alright, awo ne, amma ba shi ake a tabbatar da cewa confirm confirm mutum yana ɗauke da cutar HIV ba. Ko an yi wannan awon ya nuna eh, mutum yana da cutar HIV, ya nuna positive, akwai awon da ya kamata a je a wanda zai tabbatar da cewa lallai lallai wannan mutum yana ɗauke da cutar HIV. Saboda awon HIV kala biyu ne. Akwai awon da ake yi wanda zai gano antibodies ɗin da jiki ya ƙera against HIV. Kun ga ba asalin HIV yake nuna ba. Sannan kuma akwai gwajin da yake gano asalin HIV in akwai shi cikin jinin mutum. So kafin mu ci gaba da bayanin kalan test ɗin da za a yi a tabbatar a confirm mutum na ɗauke da cutar HIV, akwai abin da ya kamata ku sani. Idan HIV ya kama mutum, akwai abin da ake kira window period. Window period yana nufin daga lokacin da virus ya shiga jikin mutum zuwa lokacin da in aka yi gwaji za a iya gano cewa mutum yana ɗauke da wannan cutar. So waɗannan ire-iren test guda uku da za a iya yi a gano mutum yana ɗauke da cutar HIV sun bambanta ne, na ɗaya ta abin da suke dubawa a cikin jinin mutum, na biyu ta iya tsayin lokacin da suke iya gano mutum yana ɗauke da cutar ko baya ɗauke da shi. Yanzu nan zan muku bayani. Test na farko shine wanda muka saba gani ana yi a asibiti yau da kullum, shine yafi kowanne daɗewa kafin ya iya nuna cewa akwai cutar HIV. Yakan ɗauki roughly kwana 23 zuwa kwana 90, wato 23 to 90 days, kafin ya iya nuna positive ko negative result. Test na biyu shine antigen antibody test. Kun ga shi wannan test ɗin yana binciko antibodies ɗin da aka kera for HIV, sannan kuma yana nuna antigen, wato wasu parts na HIV virus a cikin jini. Kuma yana ɗaukan kwana 18 zuwa kwana 45 kafin ya iya nuna positive ko negative result. Sai test na ƙarshe wanda shine confirmatory test, wanda ba kowa ne zai yin shi ba sai waɗanda aka ma training kan yin shi. Ana kiran shi da nucleic acid test. Shi yana iya gano mutum ya kamu da cutar HIV roughly tsakanin kwana 10 zuwa kwana 33. So kun ga shi ya fi saurin nunawa. To yanzu za mu yi magana kan abubuwan da ya kamata mutum ya domin ya kare kanshi daga kamuwa da cutar HIV. Abu na farko, a yi avoiding sharing sharp objects. Anything razor, anything allura, kai kaɗai ka yi amfani da abin ka ba mu wani. Abu na biyu shine maza a tabbatar da cewa an yi circumcising ɗinsu, wato an musu kaciya, yana taimakawa shi ma. Abu na uku, mutane su rage biye-biye, mutane su rage bi wannan bi wannan. A dinga having intimate relationships da only waɗanda a partners ɗin mutum ganga, a daina yawo. Sa'annan kuma idan mutum zai having intimate relationship da wanda ya san cewa bai san status ɗin lafiyan shi ba, ya ƙoƙari ya amfani da protection, misali condoms, saboda ya kare kanshi. Abu na gaba, amfani da pre-exposure da post-exposure prophylaxis, wato wasu magunguna ne da mutum zai iya sha yayin da yake tunanin cewa ya haɗu da ƙwayar cutar HIV, ko kuma yayin da yake tunanin cewa akwai yiwuwar zai iya haɗuwa da ƙwayar cutar HIV, domin ya kare kanshi ta yadda ko da ya shiga, ko da a ce ya haɗu da shi, zai iya hana ya kamu da asalin wannan cutar. Abu na gaba shine a dinga yi ana yin gwaji akai-akai. Saboda na gaya muku, idan aka gano da wuri za a iya baka abin da zai taimaka ma rayuwanka kai living normal rayuwa yanda kowa yake. Idan kuma aka bari sai condition ɗin ya ta'azzara kafin a iya dawo da kai daidai, ba ƙaramin abu ba ne. In Allah kenan ya sama za a iya dawo da kai daidai ɗin. So akwai da abu muhimmi da nake so na yi magana kai a wannan gaɓar. Akwai abin da ake cewa undetectable viral load. So kun ga akwai waɗanda ake zuwa a musu gwajin HIV, already an san cewa suna da HIV, amma sai a je a gwaji a ga cewa an kasa ganin shi, a zo ana cewa ai sun warke kaza kaza. So abin da ke faruwa shine idan mutum ya sha maganin shi na HIV yadda ya kamata a ce yana sha, akwai wani abu da ake kira undetectable viral load, kamar yadda na faɗa ɗazu. Wani mataki ne da ba za a iya ƙiyasta ko kuma ba za a iya ganin wannan HIV ɗin a cikin jinin shi ba, shi yake nufin ya warke kwata-kwata ba, HIV ya tafi. Idan ya daina shan magani zai dawo ya ƙara ya ci gaba da multiplying a cikin jikin shi. Saboda haka yake da muhimmanci ko da an je ama mutum gwaji an ce yana da undetectable viral load, ya ci gaba da shan magani, saboda maganin da yake sha shi yasa ya zama haka nan ɗin. Sannan kuma idan mutum yana da undetectable viral load, ba zai iya yaryaɗa ma wani cutar HIV ba. So yanzu duk wanda yake shan maganin HIV har ya kai wannan level ɗin, ba zai iya samun wani cutar HIV ba. So abin da nake so mu gane shine yana da muhimmanci idan aka ce kana da cutar HIV, ka yi accepting ɗin shi as wani jarabawa ne Allah ya maka, ka sha maganin ka yadda ya dace, ka living simple life ɗinka. Amma in ka sa ma ranka damuwa, wani lokaci damuwan ya fi illata mutum kan asalin shi cutar HIV ɗin.
In mutum ya samu kanshi damuwa, za ku ga yana shan magani, yana ramewa, kullum cikin tunani da sauransu. Amma mutum ya sha magani, I have met a lot of people, ni kai ni personally na haɗu da mutane da suke ɗauke da wannan cutar, ba za ka taɓa sani ba in ba su suka gaya ma ko kuma wani wuri ka je aka gaya ma, ba za ka taɓa sani, saboda they look more fine, more healthy than other people waɗanda ba su ɗauke da wannan cutar. So cutar HIV ba shine rayuwanka ya zo ƙarshe ba. Kawai jarabawa ne ya zo. In ka tsaya kai abin da ya kamata, tunda dai ga magani ka sha, kai abin da ya kamata, sai Allah ya taimaka ma ka zo ka samu sauƙi yanda ya dace. So idan aka samu couples, ɗaya yana da cutar HIV, ɗaya baya da cutar HIV, ga abubuwan da ya kamata su. Na ɗaya, wanda baya da cutar ya dinga amfani da pre-exposure prophylaxis ko kuma post-exposure prophylaxis depending on yanayin da ya samu kanshi. Na biyu, su dinga amfani da protection, wato su dinga amfani da condom. Na uku, wanda yake ɗauke da cutar HIV ya yi ƙoƙari ya sha magani yanda ya dace har ya kai wannan matakin da za a zo a samu viral load ɗin shi is undetectable. Kun ga ba zai iya samun wancan ba. Sa'annan kuma su yi avoiding sharing duk wani abu da yake da tsini tsakanin su. In suka yi haka, za su iya zaman su lafiya lau ba tare da kowa ma ya ji su ba. Sannan akwai wani abu da na ga mutanen mu suke wanda yake ɓata min rai kuma bana jin daɗin shi. Da aka ce mutum yana cutar HIV, za ku ga ba za a zauna gurin da yake ba, ba za a gaisa da shi ba, ba za a ci abinci tare da shi ba, ba za ma a bari ma ya taɓa komai ba, ko kuma ba za a taɓa shi ba. Duk waɗannan hanyoyin ba za su sa HIV ya kama ka ba. Ba za su sa HIV ya kama ka. In fact, ko ta hanyar yawu, yawun mai HIV ya taɓa ka ba zai sa HIV ya kama ka ba. So yana da kyau mu san wannan, mu kiyaye, mu dinga tausaya wa mutanen nan, mu daina tsangwamar su, muna hantarar su. Tsangwamar su da ake yi ya fi illata su kan shi cutar HIV da kanshi. Akwai wani abu suka taɓa tambaya na, wai sauro zai iya sa ma mutum HIV? Ma'ana zai iya cizo wanda yake da HIV ya ɗauko, kamar yadda yake ɗauko malaria ya zo ya samu. Da sauro zai iya transferring HIV, da yanzu Najeriya ƙila kowa yana da HIV. Wannan maganar ba gaskiya bane, sauro ba zai iya ɗaukar HIV ya je ya samu wani ba. Wasu kuma suna cewa in suka ga mai HIV, su da sun kalle shi suna ganewa. Ba gaskiya bane. Maganar da ka kalli mutum gane yana da HIV ko bai da HIV bai ma taso ba, ba gaskiya bane, saboda akwai wanda suke da HIV kuma sun fi ka kama da masu lafiya. So ta yaya za ka yi ka gane? Akwai wanda suke cewa idan partners ɗin suna da HIV su sun sani, ba sai sun je sun screening ko wani abu ba. Ba a ganewa, ku je ku yi screening, ba daga fuska ba ne, ba kuma ganewa ake ba. Sa'annan ba wai za a screening ne dan a tozarta wanda yake da shi ko na ba, a'a, ciwo ne yake da shi. Sa'annan dan mutum ya nemi ya kare kanshi ba laifi ba ne. Abin da yake laifi shine a dinga tozarta su, ana cin zarafin su, ana gaggaya musu abubuwa mara daɗi, ana sa suna jin ba daɗi. Na gaya muku akwai waɗanda ake haifa da HIV. Daga ƙarshe, abin da za mu rufe da shi shine yadda za a iya transmitting HIV daga uwa zuwa ɗanta. Hanya ta farko shine idan ɗa yana cikin ciki zai iya samun HIV daga maman shi in tana da shi. Hanya na biyu shine garin haihuwa, yayin haihuwa, process na haihuwa, ɗa zai iya ɗaukan HIV daga maman shi. Hanya na uku shine garin shayarwa. So idan mace tana da HIV kuma tana da ciki, ta yi ƙoƙari ta dinga shan maganin ta yanda ya dace, hakan zai taimaka gurin kare bebinta. Sannan idan za ta haihu, ta yi ƙoƙari ta haihu a asibiti, ta je a duba ta, a san yanayin da take ciki, a san condition ɗinta, sai a yi abin da ya dace domin a samu a haifi bebin nan lafiya ƙalau ba tare da ya ɗauki wannan ciwon ba. Sannan abu na ƙarshe, ba sai ta shayar da bebin ba, za a yi amfani da baby formula, a samu wani hanya, a samu wani abu da za a ba ma baby ba tare da ta yi breastfeeding ɗin shi ba. Sa'annan shi baby idan aka haife shi, akwai abin da za a mishi a asibiti, akwai maganin da za a ba shi wanda zai taimaka ya kare shi daga kamuwa da wannan cutar. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi liking bidiyon na, sannan ku yi sharing ma sauran 'yan uwa su ma su gani, su ji, su amfana. Allah sa mu dace.